الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، yau muna 30 daidai ga watan Muharram, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 25 ga watan bakwai, shekara ta 2025. Muna cikin littafin Rawdatul Uqala'i wa Nuzhatul Fudala'i na babban malami al-Imam Abu Hatim al-Busti. Sannan muna cikin babi na huɗu ko? Ƙarshen sa ne yau za mu ƙarasa babin da yake mana bayani akan a kula da harshe. An gane, a kiyaye harshe yayin da za a yi magana, kuma a rinƙa yawan bibiyar sa ma in za a yi magana din. An gane, kada a ƙyale shi sakakaka kawai abin da ya ga dama ya rinƙa faɗi, za a shiga bala'i. To muna ƙarshen babin da za mu haɗa shi in Allah ya rubuta mana. Malam ya ce ƙala Abu Hatimin, Abu Hatim ne ya ce, ni ma zan tsoma bakina bayan ya kawo mana maganganu na malamai, an gane, da kissoshi da wa'azai na malamai da suka yi, to shi ma yana ɗan tsoma bakinsa. An gane, eh, ya faɗi iya shi ma abin da zai faɗakar, mulahaza, abin da zai ɗan faɗakar da nasihar da ya kamata yi shi ma. Shine sai ce ƙala Abu Hatim, Abu Hatim al-Busti kenan, rahimahullahu, ya ce qad zakartu ma yushakilu. Kisa ya ba mu na labarin wata dattijuwa ko shekarar ta 40 ya ce ko ba ta taɓa magana ba ba Ƙur'ani ba ita, ko ka gane ko ka gane. Gaba ɗaya duk maganar da za ta yi, za ta ɗan jawo ayar Alƙur'ani da ta san wataƙila ta daidai da abin da take so ta ce. In ka gane, in ba ka gane ba shikenan, kaga ita ta kuɓuta, ba wa ta faɗar wani abu ba daidai ba, don Ƙur'ani gaba ɗayansa daidai ne. Kai dai in ta keto ma maganar za ka iya fahimta, kamar da duk mun ji ɗan bayanin da aka yi, kuma an gane malaman da suke ta duk suka ɗan fahimta, ana ganewa. To shine in ji shi Abu Hatimin ya ce kada zakartu, ni ma fa na kawo ma yushakilu hadhihi alhikayati, irin waɗannan hikayoyi, hikayoyin da suke kama, shine yushakilu, hikayoyin da suke kama da irin wannan hikaya da na kawo, na fa kawo su da yawa, fi kitabi hifzil lisani, a littafi da na yi nawa ne, in ji malamin, sunansa Hifzil Lisani. Kaga ciki dole ya faɗaɗa yi, wato kiyaye harshe. Littafi ne da ya irin kamar wannan mai suna Hifzul Lisani, kiyaye harshe. Fagana zalika, sai yasa hakan ya wadatu an takarari ha in ƙara maimaita irin waɗannan kissoshin fi hadha kitaba, wannan littafi. Inda a can in kana so yanzu ka koma littafin, zaka ga kissoshi irin wannan na malamai da yawa, ba na ba mace ba ma, da mazan da matan, irin waɗanda ban da karatun Qur'ani ba abin da suke in suna so su yi magana. Yace na kawo irin waɗannan da yawa a wancan littafi na mai suna Hifzul Lisani. Allah ya saka mata da alkhairi. Akwai wani babban malami irinsa da ake ce mai Ibn Abid Dunya. Ibn Abid Dunya yana burge ni mala. Na ga wasu asa da aka taɓa yi za ta kai 10. Shi ba abin da bai ɗauka ya littafi akai ba. Kamar yanzu Hifzul Lisani ɗin nan, sai ya magana akai, ya littafi akai. Ina fata an gane ko? Eh, kiyaye me? Kiyaye ido, akan ido kawai. An gane ko? Eh, akan kunne kawai sai ya littafi akai. Ina fata an gane. Akan haƙuri sai ya littafi akai. Akan me? Akan kyauta ko akan godiya ga Allah. Dan akwai babu kitabu shukur kawai. Akwai littafin, an gane ko, yayi damuwa, bakin ciki. Akwai littafin haƙuri akan talauci. Haka irin waɗannan malam haka yi. Kwanaki suka kawo masu a 10,000 malam, littafi ne ɗirka ɗirka haka, duk littattafansa aka tattare su, aka tattare. To irin wannan ne malam, a ɗau wani matsala kaɗai, ita kaɗai a bincike, a tattaro mana ayoyin Alƙur'ani da hadisai da maganganu na malamai a kai kawai. Shine kamar yanzu Hifzul Lisan ɗin kawai a kansa za a yi littafi. To irin waɗannan malam Ibn Abid Duniya duk yayi. Babban malami Abu Hatimin ya ce fal wajibu, kaga wajibi, alal aqila, akan mai hankali, an yurawwida nafsahu, ya gugar, an gane, yayi training, dan daga riyada ne, an gane, training, yayi training din kansa ala tarki ma ubiha lahu, Akan barin abin da aka halatta masa minan nudukin na magana ma, kai ka ji ba, kai ka ji ba, akan abin da aka halatta ma ka furta na magana ma, yi training ɗin kanka akan barin wannan maganar ma duk da ta halatta. Ka san dalili? Liyan la ya qa'a fil mazjurati, dan kada ya afka cikin abin da aka hana. To mutumin da ya gogar da kansa akan duk abin da aka halatta ma baya faɗi, da Allah ya abin da aka haramta zai faɗa? Inda ta saba da can, ai ga ba za ta ma tafi ta afka cikin abin da ba a ci a faɗa ba. Domin fa yakuna hatafuhu, sai ya zamo mutuwarsa fi ma ya kharuju minhu, cikin abin da yake fitowa ne daga bakinsa. Idan kai ƙoƙari ka gogar da ainihin wato zuciyarka akan barin abin da aka halatta, to sai ya zama mutum ba zai afka cikin abin da aka hana ba, dan kada ya je ya jaza ma mutuwa. Dan faɗin abin da aka hana ka mai yiwa sai ka ga mutum ya afka, an gane, fa yakunu hatafahu, sai mutuwarsa ta kasance fi ma ya kharuju minhu, cikin abin da yake fitowa daga bakinsa, ko hallakarsa, ko dawwamarsa a wuta ma in bai wasa ba. Li'anna al-kalama, domin shi zance, idza ukusira minhu, idan aka yawaita shi, to aurasa sahibahu talazzuza, yana haifarwa da mai maganan ne jin daɗi, bi da'ati, da kishiyar biyayya ga Allah. Ƙarshe sai ya haifar mar da jin daɗi, sai ya haifar mar da jin daɗin aikata abin da haramun ne. Duk zance in dai ya yawaita, don Allah yadda sai ka ji kana jin garɗin zancen, kana jin garɗin zancen, sai ya afka ka aikata abin da ba biyayya ga Allah ba ne. Diddi an ce diddi da'ati, kishiyar biyayya ga Allah, me kenan? Sabo. To sai ya jefa mutum, an gane, daɗinsa da garɗinsa da yake jansa yake yi, sai kuma tun kana yin na halalin, tun kana yin mai kyan, sai ka koma kana aikata abin da Allah baya so, kana tattaunawa kan abin da Allah baya so. Fa idza lam yuwaffiq al abdu, idan Allah bai datar da bawa ba, listi'malil lisani, wajen aiwatar da harshen sa, fi ma yujidi alaihi nafa'uhu, cikin abin da amfaninsa zai amfanar da shi, fil akhiratin, alahira, to kanu wujudul imsaki an su'i, a nan wajen kamewa ga barin mummuna, aula bihi, shi yafi cancanta da shi yayi, li yaslama, dan ya samu kuɓuta. In dai bawa Allah bai datar da shi akan duk maganar da zai magana ce wacce za ta haifar mar da amfani a lahira ba, to me fi cancanta gare shi? Abin da ya fi cancanta gare shi, Allah ya kame bakin ma. Inda zai rufe bakin ma da shi ya fi alheri a gare shi gabarin abin da, saboda shi inda ya furta mummuna yake furtawa, inda ya furta mummuna yake furtawa. To a riƙe ma bakin, a ce yau baya magana ma, malam, shi ya fi cancanta gare shi, saboda mai liya salama, dan ya samu kuɓuta. An kun gane karatun ko? Tunda duk maganar da zai shi Allah bai magam da katar ba, Allah bai datar da shi ya rinka faɗin maganar da za ta amfana da shi a lahira ba. To tunda ba zai maganar da za ta amfana da shi a lahira ba, a riƙe bakin gabarin faɗin abin da yake faɗa ɗin nan mummuna, shi ya fi cancanta gare shi. Allah ya riƙe bakin. Ana fata ana ganewa. Dan me ya fi cancanta a riƙe bakin saliya salama? Dan ya samu kuɓuta. Wa an shadda lil Muntasir bin Bilal al Ansari, Muntasir bin Bilal al Ansari ya saban mun waƙa da ya ce: walan yahlika al insanu illa idza ata min al amr ma lam yardahu nusaha'uhu, wa qalil idza ma qulta qawlan fa innahu idza qalla qawlu al mar'i qalla khata'uhu. Kaji ko? Qalla khata'uhu. Walan yahlika al insanu, mutum ba zai taba hallaka ba. Lan aka yi amfani da ita. Illa idza ata min al'amri, lallai sai dai ya zo da al'amarin da ma lam yardahu nusaha'uhu, sai in ya aikata abin da masu yi man nasiha da mun ba su yadda da ya faɗi wannan maganar ba. In dai kaga mutum ya hallaka, an gane ko, to nasihar da masu nasiha suke min ne bai ɗauka ba. Wa'azin nan da yanzu Abu Hatim Da'i ɗin nan, Abu Hatim al-Busti ɗin nan, littafin nan da yayi, ka gane, ba ɗo nasiha ba ne. Dan yanzu na nusaha'u yake ta kawo mana. Ai malamai ne suke ta mana nasiha ko? Ba su yake ta jero ma ba da suke kayi shuru, kayi shuru, abin da ya cancanta ma ka faɗe shi din kar ka faɗa, abin da ma aka halatta ma din takaita faɗarsa ma, ballantana dan kar ka afka. To in ka ga mutum ya hallaka, an gane ko, to bai yarda da wanda suka yi man nasiha, bai yarda da maganar su ba ne.
Amma in ya yarda da maganar su ba zai hallaka ba. Ai an gane karatun shine wallan ya halikal insanu, dan adam ba zai taba hallaka ba, illa idza ata, sai in ya aikata min al'amri, daga al'amarin da malami ya radahu nusahauhu, abin da masu yi man nasiha ba su yarda da shi ba. Da mun ba yarda da ka faɗa ba, ba yarda da kai ba, to a nan ne za ka hallaka. Amma in har ka karɓi nasihar masu nasiha ba za ka hallaka ba. Wa aqalil, ka karanta maganar kamalan, idan ma qulta qawlan, yayin da duk zaka faɗi wata magana ma ko ta daidai ce, ka karanta ta, ringa takaitawa. Fa innahu, domin lamarin da sha'anin, idza qalla qawlul mar'i, in har an gane maganar mutum ta karanta, qalla khata'uhu, kuskurensa zai karanta. An gane, qalla khata'uhu, kuskurensa zai karanta. Duk mutumin da maganarsa ta kankanta, ta karanta, malam, da wahala ga kurakuransa kaɗan za a ringa gani. In ta yawaita kuwa, to za a ga kurakuransa za su yawaita. حدثنا محمد بن الحسن بن الخليلي قال حدثنا عبد الله بن أبي زياد القطواني قال حدثنا سيار قال حدثنا جعفر بن سليمان قال حدثنا المعلى بن زياد قال مورق قال يتي قال مورق العجلي، مورق العجلي wani babban malami ne shi ma, yace amrun, yace akwai wani al'amari, ana fi dalabihi, ni yanzu ina cikin neman wannan al'amarin, منذ 10 sinina, tsawon shekara 10, shekara 10 ne ina neman wannan lamarin, kuma walastu bi tarikin dalabuhu, yace kuma wallahi ba zan fasa neman sa ba. Yau shekara 10 ina neman abin, kuma ba zan daina neman abin nan ba. Kila sai aka ce da shi, wa ma huwa ya abal mu'tamiri, ya baban mu'tamir, menene wannan abin da kake nema shekara 10 kana neman sa? Yace kuma ba za ka fasa neman sa ba. Kala yace as-samtu amma la ya'anini, shiru akan abin da ba ni da alaka da shi, shiru akan abin da ba ruwana da shi. Wannan abin har yanzu ina fafutukan neman sa, in ga na takura wa kaina, in ga na samu duk abin da bai shafe ni ba, ba ni da alaka da shi, ba zan tattauna akai ba, ba zan magana ba, in yi shiru akan abin da ba ruwana da shi. Wannan abin har yanzu ina neman sa shekara 10. Kaga mai waye dace, mai ba za a dace ba. Ai mana yana nufin ni dai na takura wa kaina, lalle duk abin da ba ruwana akai, insha Allah zan yi shiru akai. Wannan abin har yanzu ina neman sa, ban daina ba. Ka huta, Allah ka ba mu. أخبرنا إبراهيم بن نصر الأنبري قال حدثنا علي بن الأزهر الرازي بحجدنة بحجندة بحجندة. Kaji ba sunan gari ne, amma duk malamin da ya rawaito ma karatun sa ai sai ya faɗi sunan garin su. Hujandata, kaji sunan garin. Duniya tana da faɗi. قال حدثنا إبراهيم بن رستم قال إبراهيم بن رستم yace sami'tu Kharijata, naji Kharijata, wani babban tabi'i ne shi ma, an gane ko? Eh, yaqulu, yana cewa sahibtu Abdullahi bin Aunin, na zauna da Abdullahi dan Aunu 15 sanatan, shekara 15 ne ina ɗaukar karatu wajensa, ko kuma ina abokantakarsa, kullum muna tare. Dawa muna tare da Abdullahi bin Aunin shekara 15. Yace amma ma azunnul mala'ikata katabat alaihi shay'an, ni dai ya zato na, yace wallahi bana zaton mala'iku sun taɓa rubuta wani ba kansa. La ilaha illallah. Kaji ƙarshe fa wajen wai kame bakin sa yake so ya gaya ma, saboda shirinsa yake cewa ni bana jin mala'iku sun taɓa rubuta wani abu a kansa. La ilaha illallah. Yanzu dan Allah kaji, sai a nan Abu Hatim al-Busti ya rufe mana, ɗauko mana maganganun malamai, ko ba haka bane? Babin nan ke ƙarshen babin kenan. Daman ba in ya kawo mana alƙur hadisi ba, sai kuma ya ta kawo mana shawarwari da nasihohi da wa'azuzzuka na malamansa, wasu kuma malaman malamansa da isnadi. Jama'a, ku je da yake rawaito mana, sai yanzu ya gama babin nan. Dan Allah ka je da ya rufe mana da wani ma mai zafi. Shekara 15 yace ina zaune da shi, yace ni da iya zato na bana jin mala'iku sun taɓa rubuta wani ba kansa, a ce ya faɗi wata kalma wacce bata dace ba, mala'iku su kuma duk abin da kace za su rubuce. Kaji kullum a cikin shiru yake. Allah kai mana lamana, Allah kai mana lamana. Jama'a, wannan abin yana da muhimmanci mu kula da yin shiru. Ko abin da ya halatta ne, kuna ji fa, ya zama magana kai kaɗan ce. In wa'azin zaka, in nasiha zaka, in magana zaka yi na alherin ma ɗan kaɗan ne, dan ka saba wa kanka ma da me, kar ka je garin kaɗan ɗin ma ka afka. An gane, domin duk inda abu ya yawaita, Allah sai an tsallake layi.
An gane, tun da yanzu za ka yi wa'azi, an gayyace ka nasiha, in Allah ya yarda a rabin awa ka gama wa'azin Allah, kuma an fahimta, ka kawo hadisai ingantattu, amma yake awa 2, to sai a fita daga hadisai sai yayi a koma bai, ko ba haka ba ne? A koma kuma da labarai, ko ba haka ba ne? A ta kirkiro hadisai, wai kai lalle sai ka burge mutane, sai ka cika filin, ko sai ka karasa awa 2 aka baka. A'a, ni rabin awa ya ishe kawai ka gaya musu ma kuru-kuru hadisan da ka dan tsakuro guda biyar sun isa, ingantattu, ka ja su kai bayani sun isa. Amma bayan biyar ɗin nan sai ya shiga kawo guda 30, dukkan su mawdu'ai ne na ƙarya ne, sai su ruguza waɗancan guda biyar ɗin da suka inganta. Allah ya tsine ma albarka dan kai wa annabi ƙarya. Duk wanda annabi ya yi annabi ƙarya dan wuta ne, inji annabi. Kuma duk hadisin da zaka kawo ka san ya inganta ko bai inganta ba. In ka tabbatar ya inganta, an gane, to zunubin ka ya linka, an gane, kowane irin zunubi. Idan ko kwanto kake bai inganta ba, shi ma haramun ne ka kawo hadisin. Ko ba haka Imam Muslim ya rawaito hadisin ba? Yana nan a cikin muqaddimarsa. An gane da kyau ko? Eh, man me hadisin a karanto min. Eh, man ban da shi man me, ba wannan ruwayan nake so ba. La ilaha illallah. Wanda yake cewa yara annahu kazibun ko yura annahu kazibun, farkon hadisin nake so in tuna. An gane, amma ma'anarsa annabi na cewa duk wanda ya faɗi wata magana daga gare ni, yara, don an ce yara a nan tana nan a ruwayan Muslim, ya tabbatar annahu kazibun, ƙarya ce, amma ya faɗa ya ce ni na faɗa. An gane ko? To ta zama sunan sa wutar jahannama. An gane ko? Da ke wannan ruwaya ba ka ta ce ba, cewa fa huwa ahadul kazibaini, shine ɗaya daga cikin, kaga na tana ta, yana ɗaya daga cikin makareta guda biyu. Kawai magana ce ka ɗauko ta da aka ce annabi ya faɗa, amma kai ka tabbatar ƙarya aka yi wa annabi, amma ka zo ka tara jama'a ka faɗa, ka tabbatar ƙarya ce, to da wanda ya ƙaryar da kai duk hukuncin ku ɗaya. Shine ya ce ahada, kai ma ahadal kazibaini, ɗaya daga cikin makaryatan nan ne guda biyu. Man haddasa anni hadithan fa huwa yara annahu kazibun, an gane, fa huwa ahadal kazibaini ko ahadal, an gane, kazibina, duk ruwayar ta zo, ko ahadul kazibaini, mutum biyu kenan. To sai ɗaya ruwaya kuma duk ita ce, an gane, man haddasa anni hadithan yura, in an ce yura to kana kokonto kenan, wai kai ma baka tabbatar ba, can ka tabbatar ƙarya ce. To in ma baka tabbatar din ba, fa huwa ahadul kazibaini, da haka ruwaya ta ce, duk Imam Muslim ya tattaro su. An gane, da yi wa wannan yaɗin fataha, da yi wa wannan yaɗin rufa'a, yara ka tabbatar, haka suka fassara, yura kana kokonto. Haka kenan ko kokonto kake hadisin nan ya inganta ko bai inganta ba, kar ka faɗa. Balantana ka tabbatar ma ƙarya aka yi wa annaba, amma ka zo ka tara jama'a kai ta gaya musu. To da kai da wanda ya kirkiro ƙarya duk hukuncin ku da yan wuta ne. Haka sai a rinka takaitawa malam, ko da wa'azin za yi, ko da nasiha za yi. Allah ya datar da mu. Mu shiga babi na biyar malam. Albabul khamisu.
Sai abin da ake buƙata a tabligh.
Isarwa.
Shi ne ce abin da ake buƙata duk jawabin da aka yi a tabligh.
Ka isar kuma takaitawa. In ka takaita, na ga ma duk ko wa'azi ne, an gane, in ka ɗebo hadisai guda 10 ingantattu, in ka ɗau biyar a ciki sun isa nan da nan, amma guda 20 kana gama karatun duk sun manta da su. Kaga ba wani abu da ka gane, duk sun manta da su, amma ƙwaya biyar ɗin nan sai ga an kiyaye su. Da Allah ana ga fiye da kace sai na yi 20, ana gamawa malam, in ka ce da malam ya kace ne kai, wallahi abin yayi yawa, in ce abin yayi yawa. Albabul khamisu, babi na biyar. Shi babi na biyar ma alal mar'i ne, zai tattauna ma ne, zai ma jawabi ne akan abin da yake wajibi ne akan mutum min luzumi sidiki, na lazamtar gaskiya. Can ba an ce ka rinka yin shiru ba? To yanzu ga wannan babin, wajibi ne akan ka, akan mutum ya lazamci faɗin gaskiya fil auqati, a kowane lokaci, kowane lokaci ka lazamci faɗin gaskiya. Wal muhafazati, da kiyayewa, ala mujanabatil kadhibi, akan nisan ta ƙarya, fil halati, a kowane hali, a duk halin da kake ciki, hali ne na rantsin rayuwa, hali ne na ainihin fantamawa da wadaƙawa, kar ka yadda kai ƙarya, ka nisanci ƙarya. Malam, wannan babin yana da muhimmanci a wannan zamani.
Saboda mai zamani ne na 'yan siyasa, zamani ne na siyasa da ake ganin sai kai ƙarya zaka ci wani abu, sai kai tumasanci, kai ƙarya, sannan zaka samu wani abu. Zamani ne da ƙarya ta yawaita, sai kai ƙarya kake tunanin zaka samu wani abu. Shi yasa kaji ya ce ma alal mar'i, kaji babun bayani wannan babi zai mana akan abin da yake wajibi ne akan mutum min luzumi sidiki, na lazamtar gaskiya, fil awqati, a kowane lokaci, wal muhafazati, da kiyayewa, ala mujanabatil kadhibi, akan ya nisanci ƙarya kuma, fil halati, a kowane hali kuma. Ai kuma wancan satin na ga muku hadisin da ni ma yana gigita ne, ko an gane ko? To ko shi malam da sai in ce malam da ya kamata nan ma ya kawo shi a wannan babin, ya fara budewa da shi, da annabi ya ce ma min zambin ajdaru an yu'ajjala Allahu li sahibihi al-uqubata. Malam, haka na zauna ne ta haddace shi da ringa tunasantar da kaina ne, da ringa tunasantar da kaina wannan hadisin. Ba wani zunubi da yafi cancanta, an gane, Allah ya gaggauta, an yu'ajjila ba, Allah ya gaggauta wa mai yin sa uquba tun a duniya. Sai ya ce ma'a ma yadda khairu lahu, tare da abin da ya tanadar masa, min al-uqubati, na uquba, fil akhirati, al akhirah, min kamar abubuwan nan guda uku: min qadiyatir rahimi, yanke zumunci, yanke zumunci, dan uwanka na jini, ba kai ba shi, sai rigima, sai zage zage, sai tsinuwa. Yanke zumunci, ba za ka je kai ma alheri ba, ba za ka je ka duba shi ba, za ka je ka gaida shi ba, ko gaisuwa ka rinka zuwa. Wani yau shekarar su 10 ba sa magana dan uwansa na uwa ɗaya uba ɗaya, ballantana ya san halin da yake ciki, an gane yanayin da yake ciki, ya dafa mar, ya agaza mar, ya rinka zuwa yana gaida shi, ko da bullu bullu arhamakum, ji annabi, ku rinka sada zumuncin ku, walau bi salamin, ko da da sallama, ka je ka gaida shi, ba ya ka bai ko ɗari ba in babu din. Yanke zumunci, malam, da gaggawa Allah yake wa mutum abubuwa tun a duniya kafin a je lahira. Nabi sai ce wala kazibi, shine karatun mu yanzu, da ƙarya. Da gaggawa Allah yake yin wa mai yin ƙarya a ƙoba tun a duniya kafin a je lahira. Wal hiyanati, da ha'inci, da gaggawa Allah yake yi wa mai ha'inci a ƙoba tun a duniya kafin a je lahira. Malam, wannan miyagun zunubai ne a yanzu ya kamata kullum in na maimaita hadisin nan kullum ba laifi ba ne, dan mu shiga taitayin mu, ko an gane, mu rinka kiyayewa, mu yi ƙoƙarin mu, an gane, dan yanzu wani ta ila ya waye gari ma da tunanin yau akwai ƙaryar da zai je shirga, ko ba haka ba ne? Akwai ha'incin da zai je tabka yanzu yanzu nan, an gane ko? Akwai wani yanke zumunci da ya ƙoƙarin kulla shi a yanzu ma, kaga ya dan dakata, an gane. Allah ka tsare mu, Allah ka taimake mu, Allah ya jibinci lamarin mu. To shine babin yanzu, an gane, malamin zai kawo ma hadisi, sannan ya kama maganganun malamai da suka ta wa'azi, suka yi ta nasiha akan alazamci gaskiya a kowane lokaci, a kiyaye ƙarya a kowane yanayi. Akhbarani Ahmad bin Muhammad bin Habib al-Hiri, kaji ya fara ko? قال حدثنا حميد بن زنجويه قال حدثنا محاضر بن المورع قال حدثنا الأعمش عن شقيق قال قال عبد الله. وانا عبد الله ne nan? Eh, me dalilin ka? Eh, a'a, in dai alal idlaki ne ba shi ba ne. Ashe kai ma baka nan muka faɗi ka'idodin. In dai alal idlaki ka ce Abdullahi, to an ce bin diddigi ake, sai ka duba baya ka ga ɗalibansa, ɗaliban da suka zo. Sa nake zaka ce mun saboda Shaqiqu, Shaqiqu kuma mutumin Kufa ne. To idan ka ce Shaqiqu mutumin Kufa ne, to nan Abdullahi dan Mas'udi ne. Haka ake yi. Saboda haka in ka ce alal ilaqi, malam, ka buga, ba haka ka'idar take ba. Idan aka zo da suna alal idlaqi, shine aka ce Abdullahi, ba faɗi ba a yi man nasaba ba, ba alal idlaqi ba ne ko? To wani Abdullahi ne? Sai ka ce komawa baya ake, komawa baya ake a ga wani ɗalibi ne, mutumin Kufa ne ɗaliban. In mutumin Kufa ne, ka ce Abdullahi dan Mas'udi. In ɗaliban ɗan Maka ne, an gane da kyau ko? In ɗan Maka ne, sai ka ce me? Sai ka ce Abdullahi dan Abbas. In ɗan Madina ne ɗaliban, sai ka ce Abdullahi dan Umar ne. Na fata an gane. In ɗan Misra ne fa, sai ka ce Abdullahi dan Amru ne. Na fata ana gane da kyau ko? Eh, in ko ɗan Sham ne fa, ina jin Misra da Sham ɗin ne, shine Abdullahi dan Amru. Su kaji su guda huɗu. To haka ake yi, al'abadila ɗin nan kenan, haka ake yi. Nan sai muka duba, kaga da Amashu da Shaqiqu duk mutanen Kufa ne. To da haka nan wajen Abdullahi dan Mas'ud ne.
Ai kuna ganewa, ɗaliban ake komawa a baya a karanto sai a gano wani Abdullahi ne, in dai alal da laƙi ne. Ina fata an gane, shine haka ake yi. To nan sai muka gano Abdullahi dan Mas'ud ne. Abdullahi dan Mas'ud kala ya ce kala Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce alaikum bisidqi, kai ina umarta ku kula zamci gaskiya. Umarni ne, dan alaikum tana zuwa da ma'anar umarni. Ina umarta kun ji Annabi, kula zamci gaskiya. Fa inna sidqa, domin gaskiya, yahdi ila albirri, tana shiryantarwa akan biyayya ga Allah. Duk mai gaskiya za ga malam aikinsa nagari ne, za ga yana aikata aiki nagari. Wa innal birra, shi kuma aiki nagari, yahdi, yana shiryantarwa, ila aljannatin, zuwa aljanna. Ma'ana ayyuka nagari su suke kai mutum aljanna idan banda aikin tsiya, aikin tsiya ba zai kai mutum aljanna ba, yayi da wuta. Wa innar rajula, Annabi ya ce haƙiƙa ana samun mutum la yasduqa, yana yin gaskiya, yana yin gaskiya, hatta yuktaba inda Allah siddiqan, har sai ya rubuta shi a wajen Allah mai yawan gaskiya. Nan siga ce ta mubalaga, siddiqan, mai yawan gaskiya, ana sa ka a fayil ɗin siddiqai irin sa sai na Abubakar ba, Siddiq Abubakar Siddiq, saboda gaskiyarsa, saboda yawan faɗin gaskiyarsa aka Annabi ya ambace shi da Siddiq fa, shi tun a duniya malam. To kai ma an kana yawan faɗin gaskiya, kana yawan yin gaskiya, kullum magana ka faɗi gaskiya, sai a rubuta ka a fayil ɗin siddiƙai. Wa iyyakum wal kadhiba, hani ne fa, ku kiyayi ƙarya. Wa iyyakum wal kadhiba, ku kiyayi ƙarya kowane hali malam. Fa innal kadhiba, domin ita ƙarya, ya hadi, tana shiryantarwa ne, ilal fujurin, zuwa fajirci, saban Allah kenan. Shi kuma wa innal fujura, kaga fajirci, saban Allah, ya hadi ilal nari, yana kai mutum wuta, ka gani fa. Wa innar rajula, haƙiƙa mutum, la yakziba, yakan yi ƙarya, yayi ta ƙarya da al'adarsa, duk inda ya zauna yin ƙarya, hatta yukutaba, shi ma har sai an rubuta shi inda Allahi kazzaban. Baka ga siga ce ta mubalaga ba? Sai an rubuta shi a wajen Allah mai yawan ƙarya, kazzaban ne, mai yawan ƙarya, wuta ko zashi, wai ya zubi billahi. Domin ka ji fa, ita ƙarya takan sa mutum banda sabo ba abin da zai rinka yi, in dai ko yana sabo wuta zashi. Kuma yana ƙarya, yana ƙarya, ana sa shi a fayil ɗin kazzabai, an gama. Allah ya tsare mu. Qala Abu Hatim, yanzu Abu Hatim kuma zai shiga sharhi. Duk abin da zai ta faɗa mana kuma daga maganganu na malamai, sharhi zai akan wannan hadisin. Dama haka ya ce al'adar sai zai buɗe da kawo maka hadisi, mafi yawan kuma hadisan da yake kawo ingantattu ne. Dan wannan hadisi Imam Muslim ya fitar da shi, Imam Tirmidhi ma ya kawo shi. An gane, hadisi ne gangariya malam. Yace qala Abu Hatim, Abu Hatim rahimahullahu ya ce inna Allah jalla wa ala, haƙiƙa Allah mai girma da buwaya, faddala lisana, ya fifita harshe, ala sa'iril jawarihi, akan shauran gaban jikin dan adam. Duk gaban da suke jikinmu Allah ya fifita harshe akan su. Mun san da dalili? Wa rafa'a darajatahu, Allah ya daga darajar harshe. Wa abana fadilatahu, Allah ya bayyana mana falala harshe. Ta wace hanya? Bi an andaqahu, a jijjikin gaɓoɓin ɗan adam shi kaɗai Allah ya furtar, shi ya ba shi dama ya rinka magana, min bayni sa'iril jawarihi, daga shauran gabbai, bi tauhidihi, da tauhidi. Allah akwai daraja ta wannan faɗin la ilaha illallah Muhammadun rasulullah. Mala duk gaban ka ba wacce take magana in ba harshe ba. Shi fa aka fifita, aka hore mar ya faɗi kalmar tauhidi. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Duk gaban jikinka suna furta tauhidi. Wannan ba falala bace malam, ba falala bace? A cikin duk gaban jikinka harshe kaɗai aka lamuncewa zai yi tauhidi, ya yadda ya furta, ya ce na kaɗaita Allah, na yadda babu wanda ya cancanta bauta mana sai Allah. To kaga a nan kuwa malam fala yajibu lil aqil kenan. Yanzu kenan baya zama wajibi ga mai hankali an yi awwida alatan, ka sabar wa sinadari ala, alar da halaka Allahu, Allah ya halicce ta, lil nudugi bi tauhidihi, dan ta furta kadaita shi kawai, kai kuma ka saban mata bil kazibin, da ƙarya. Dan Allah ya kamata? Dan Allah ya zama ya cancanta? Ya kamata? Ya cancanta, in ji malam, ga mai hankali aka halitta ma sinadarin da an halicce shi kawai don ya tauhidi ne, don ya ringa ambatan tauhidi, amma kai kuma sai ka saban masa da ƙarya, Allah Allah ta shi da ƙarya. Bal me ya kamata kenan ga mai hankali yayi? Yajibu alaihi, lallai wajibi ne ga mai hankali, almudawamatin, dawwama kenan, ala ri'ayatihi, akan kiyaye harshensa, biluzumi sidiki, da lazamtar gaskiya. Wa ma ya'udu nafahu, ya lazamta wa harshensa abin da amfaninsa zai dawo masa, fi daraihi, a gidajensa guda biyu. Abinda ya kamata kenan mutum ya saba wa harshensa da abin da amfanin harshen zai dawo masa, an gane, duniyarsa da lahirarsa. Fi ne fi daraihi, a duniyarsa da lahirarsa. Li'annan lisana, domin shi harshe, ya qatadi, yana aikata, ma uwida, abin da aka saba masa ne. Ya qatadi, yana aikata, ma uwida, abin da aka saba masa ne. Kaji, in sidiqan fa sidiqan, idan gaskiya ka saba masa, gaskiya zai rinka faɗi a koda yaushe, ba zai taɓa yin ƙarya ba wallahi. Wa in kaziban fa kaziban, idan ƙarya ka saba wa harshen ka, wallahi ƙarya zai yi. Ko ka so ka ce za ka faɗi gaskiya, wallahi ka yi ƙarya, saboda da ita ka sato, da ita ka taso, da ita ka saba masa. Haka al'ada harshe take. In ka saba maka gaskiya, duk sanda ka so malam, ba za ka san sai da kawai ka ji kana faɗin gaskiya. In ka saba wa harshen ka ƙarya, ƙarya zai rinka faɗi. Da ka ku bayan Allah, ku kiyaye, hususan yan wannan zamani namu. An gane, gashi nan kun saba wa kanku, ko sai kun ƙarya za ku ci abinci. Tara jama'a malam, ku yi musu ƙarya don ku kwakwashe dukiyarsu, ɗebe dukiyarsu malam, kallon kallon a cikin ƙarya malam. Tun ya zo gidanka, zo neman alfarma wajenka, ka ɗauko littafi, ƙarya tsiya malam, har da rubuta littafi don ya ji abin da muhimmanci. Saka sunanka, in Allah ya yarda sati mai zuwa za ka ga sako. Allah ya yarda, ban lamba wayarka, karɓi lamba wayarka, a rubuta a littafin. Billahi da haka wani ya zo ya ce min ya ji wani ɗan siyasa haka ya mar. Malam ya zo yana murna, yana daɗi, yana jin daɗi, yana nishaɗi. Sati mai zuwa ya ce in Allah yadda zan ji kira, zan ji sako. Har yau bai ji kira. Ƙarya ce wannan malam, da yaudara. Bayan ƙarya ga yaudara, duk ɗabi'u ne na munafiki. Munafiki ya yi ƙarya, ya yi yaudara, ya yi ha'inci, duk ɗabi'o'in mafi yawan mutanenmu ne a yanzu. Su ma alƙawari su saba, an gane, alƙawarin a haɗa da ƙarya, an gane, sannan a ha'ince ka. Ha'incin ma yanzu haka ya je ya karɓo kuɗin, in ya ce a'a zai baka, ya karɓo kuɗin kuma ya cinye ya ƙi baka. Malam, da sunan ka za a karɓo kuɗin kuma a cinye ya ƙi baka. Wai ya billahi, wannan wani irin ha'inci na wani irin bala'i ne malam. Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu. Kamata a rinka jin wazi, a rinka jin irin wannan hadisan, ko Allah ya sa zuciyarka ta lankwaso. Walaqad ahsana allazi yaqulu, kai lalle wannan mawaki, wannan babban malami da ya waƙe mana wannan magana, an gane, ya kyautata da ya ce awwid lisanaka qawla la khair tahza bihi, innal lisana lima awwatta mu'tadu, muwakkalun bi taqadi ma sananta lahu, fa khatar li nafsika wanzur kayfa tartadu. Awwid lisanaka qawla la khair tahza bihi, innal lisana lima awwatta mu'tadu, muwakkalun bi taqadi ma sananta lahu. Magana da muka ne fa ya markaɗe. Fa khatar li nafsika wanzur kayfa tartadu. Awwid lisanaka, ka saba wa harshenka, qawla alkhairin, faɗin alkhairi kawai, tahza bihi, sai ka rabauta da shi. Tahza jawabi ne mala, jawabul ainihin wato shar'i ne. Tahza ai tahza ne, asalin sa fili ne mai illa, a nan an share ya ai, an gane, asalin sa ai tahza, sai ka ce tahza, sai ka share alif din, saboda jawabi ne na jawabi ne, jawabin sharɗi ne shi kuma jawabin sharɗi ai mujazzumun ne, ko abin yi wa jazama ne. Awwid lisanaka, sabawa harshenka, qawla alkhairin, faɗin alkhairi kullun kai, tahza bihi, in Allah da zaka rabota kuwa, zaka rabota da harshen nan, zaka rabota da alkhairin nan. Domin innal lisana, shi harshe, mu'tadu, sai ka ce mai sabawa ne, lima awwatta, ai lima awwattahu, ga abin da ka saba masa. A nan wajen kuma akwai haƙuri ma, ha hudun nan shine inda ake share lamiri, an gane, eh, inda ake share lamiri, ai lima awwattahu ne, ina fata an gane. Fa innal lisana, haqiqa harshe, mu'tadu, mai sabawa ne, lima awwattahu, ga abin da ka saba masa, shine ma'ana lima awwatta. Ana kaida akwai haƙuri mana, akwai zamiri, ai lima awwattahu, ga abin da ka saba masa.
Allah mun gode maka. Muwakkalun, shi harshe an wakilta shi bi taqadi, da aikata ma sananta lahu, abin da ka sunnanta masa. Aga duk karatun da muka yi ne a baya yake markaɗe mana maganar da ya faɗa. Abinda ka saba masa, sananta lahu, ka sunnanta masa, shine ka saba masa, to fa an wakilta shi sai ya aikata duk abin da ka saba masa. In alheri ne alheri, in sharri ne sharri. Dan haka fa khatar li nafsika, ka zaba wa kanka malam. Wanzur, ka rinka nazari, kaifa tartadu, ina zaka je kai kiyo. Tartadu, tartadu, in ɓangaren alheri zaka je ka saba wa kanka, tartadu kiyo, kiyo, an gane, murtad kiyo. Ka sa sai ka yi nazari, ka zaɓa wa kanka ina zaka je kai kiyo. Zaka saba wa harshenka ne da aikin alheri, ko zaka saba harshenka ne da aikin sharri? Sai ka je ka ringa nazari. أخبرنا محمد بن سعيد القزاز قال حدثنا الفضل بن عباس البغدادي قال حدثنا الهيثم بن خارجة قال حدثنا الهيثم بن عمران قال سمعت إسماعيل بن عبيد الله يقول كان عبد الملك بن مروان, ɗaya daga cikin manya-manyan sarakunan Banu Umayya ne. Ina jin shine wataƙila ko na uku ma ko na huɗu a cikin sarakunan nasu. Dan Marwana, wanda Marwana shi ya fara yin halifanci a cikin ainihin kabilar Banu Umayya. Daga shi sai wa, ko in ce Muawiya ne ya fara, daga sai na Muawiya sai Marwana din. An gane ko? Daga Marwana ɗin nan sai Abdul Malik din dan Marwana, da ɗansa ne shi ya gadar ya karɓi mulkin. Shine ya ce ya amurni, inji Isma'ilu, ya ce na ji Abdul Malik bin Marwana, sarki na lokacin fa, halifa ne na duk duniyar musulmai fa. Yace na ji yana umarta ta an ujanniba banihi simana. La ilaha illallah. Kaji fa, ƴaƴansa da ya kawo su waje nan koya musu karatu, dan haka suke su ƴaƴansa su kai su wani gari. Ina fata an gane, yana Damashqa fa, yana Syria, Sham, sai su ƴaƴansu su kai Bagadada, sai su ƴaƴansu su kai Misra. An gane, wani wajen babban malami, sai nesa da gari, wanda yanzu ba ma yi, dan yaron ya goge ya karatu. To shine da ya bashi ƴaƴan nasa sai ya ce to ga nasihar da nake so ka yi, ka nisatar wa ƴaƴana abincin da zaka ba su su yi ƙiba, kada ringa ba su naman kaji. An gane, cholesterol duk abin da zai sa su yi ƙiba. Asimana, ka nisantar da su daga cin abinci da za su yi ƙiba, ban yadda ba. Dan Allah ka ji fa. Kaga wata kila masara za ka yi musu, dawa za ka yi musu, ai ta niƙawa na ci. Allah ana gane.
Gaskiya ne.
Kuma faɗan shugaban ƙasa na duk duniyar musulmai a lokacin, ba irin shugabannin yanzu ba da Najeriya gare yake shugabanta. Shi a lokacin duk duniyar musulmai, an gane, Misra, Maka, Madina, na fata an gane, duk duniyar musulmai shine halifansu shi kadai. Ka san ko akwai kuɗi ko? Ba wai kuɗin ne da babu ba, a ce bara ya kara kara don wani sa'in ya ce a ba na cin nama, babu ne, babu ne, ba a samu ba. Wannan fa an samu da kuɗin, amma ya ce kada ka yadda ‘ya'yana a rinka ba su abincin da za su yi ƙiba. Ai kuna gane karatun? Wa kana ya amurni, ya kasance yana umarta ta Allah ut'imahum ta'aman, kada in rinka ba su abinci in zan ba su ma, hatta ya kharuju ila al-burazi, har sai an fita fili, sai an fita wajen gari. Kada cikin gari ma in rinka ba su abinci, a fita fili, a fita can wajen gari tukun, sannan a ba su abincin in za su ci, su gogo su san duniya. Ka gani don Allah, kamar yanzu ka tattara ina kai naka malam, ka tafi, ana tafiya nan ainihin kura ko makaranta ta alkurani da yake yi malam. Ko wani yaro da kullum ina faɗan sa yana burge ni, da shi muke karatu, sai dai shi ya fi zuwa makarantar da muke ta Ibn Majah nan, an gane ko? Ibn Majah sunan sa yaron Attahir, mala yaro ne dan gai. Kaga baban su professor ne a biyu ke a gangaren dan boko ne, ko ba ka ba ne da Allah mala? Eh, na ran da Allah mala. Allah dan gaye ne yaron wallahi, amma wallahi na burge ni, baban sa yaron yana burge ni, yaro ne ni tsatse mala. Yanzu ya gama digirinsa, yana gama digirinsa, ya tattara yana sa tabarma, ya ce da tabarma nake kwanciya. Ya tafi can zai je haɗa Qur'ani, daman ya haddace Qur'anin, ya tafi zai ƙara naƙashi, a rinka rubuta a allo don a goge.
Allah, wani ɗan boko ne zama yanzu, ɗan jami'a, professor, ba ɗan cikin gari ba. Ku biya yan cikin garin kun bayan ku suna ta lalacewa ta gari, suna gararan ba malam. Ɗan boko gangariya, dan a ce ma ya kai professor, ya kai san ɗan boko ne gangariya malam, ko ba haka ba ne? An gane ko? A cikin biyu kyan suke fa. Ma yanzu ya fita ya tafi, yana ganin wannan sunan ta ma kura, yana nan haka hoton ɗakin haida nuna min, ga ɗan gas ɗinsa da yake ɗan dafa abinci, ga tabar masa da yake kwanciya ba katifa, tabarma ce yake kwanciya malam. An gane shi kenan da yan jallabiyar ka ƙwaya biyu ƙwaya uku aka yi ce da aka yi tafi, yana can yana karatu. Ya ce shekara ake so ya ɗauka yana goge karatu. Wannan dan azabar da ku ne malam. An gane? Kaga kai talaka, kai ne talaka a hagu ma daga tafi. To ka gani, ni ma kwana nan zan je in Allah yadda. Ina son ka yaro na malam. Kama ka je ka dan zauna?
A'a.
Ka gani da yau ba. Dan Allah kuna ganewa? To al'ada ana so magabata ku ringa wa yayanku haka, sai su goge su san rayuwa. Ina fata an gane. Eh, su goge su san rayuwa malam. Ma ba ka bar yaron ka ba kawai ya shagabe lalace malam. Shine nan fa shugaban kasa ne. Yace wa kana yaqulu, ga mahallin karatun, ya kasance yana faɗa yana cewa, an gane, allim allim bunayya as-sidqa, ka sanarwa, ka rinka koya wa ɗannan nawa gaskiya. Ka ji ashe ta ma koyar da ita ake, koyar da ita ake ashe. Kama tu'allimuhumul qur'ana, ka ji kamar da kake sanar da su alqur'ani. Daman ba karatun qur'ani aka yi su ba, karatun qur'ani aka yi su, amma su da karatun qur'anin da littattafan addinin Allah ake hadawa ake yi. Ba kamar yanzu ba ce kawai qur'anin zalla yake, su har da qur'ani da kuma hadisi haka ake koyarwa. Kamar yadda kake koya ma qur'ani haka zaka rinka koya maka gaskiya. Rinka bin diddigin sa, ana nazarin sa, ana koya maka gaskiya, duk abin da zai faɗi gaskiya. Wajannibuhumul kadhiba, ka nisatar da 'ya'yana daga faɗin ƙarya. Wa in kana fihi kaza wa kaza, ko da a cikin ƙaryar ko akwai mutuwa, ko da a cikinta, wato in zaka hana su ƙaryar, zaka nisatar da su, ko da zai bayi zuwa ka kashe 'ya'yan ma. Baka ji ya ce ya ni alƙatala ba, wato a dake su akan in sun yi ƙarya, ko da dukan zai bayar yaron ya baje ya mutu ma, sasa shi a dakar. Shine ya ce wa in kana fihi kaza wa kaza, ko da a cikin nisatar da su da zaka yi daga ƙaryar zai bayi zuwa alƙatala, kisa, ai musu malam, kada a yadda sai ƙarya. Idan aka jarraba, aka jarraba yaro, aka ga yayi wata ƙarya ƙwaya ɗaya, kai ƙarya malam, a ɗau mataki, a zabga mamari, a tafkar sashi aiki mai wahala malam, inda ba zai ƙara yi ba. Annabi idan ya binciki wani mutum a cikin gidansa ya ƙarya, an ce baya man magana har sai ya daina. Kaga mataki ne, baya ƙara man magana. Hadisi ne gangariya. A gidan annabi idan wani ya tabbatar ya yi ƙarya, to annabi baya ƙara man magana sai ya tabbatar ya tuba ya daina, sannan zai ci gaba yi man magana. Wannan ba mataki ba ne na nisan ta ƙarya? Ina ganin bari mu ƙarasa wannan baitin, sai mu tsaya nan, sai mu tashi a habarana. Wa an shadani labarashu alkazibu yudrika wa in lam takhaf was-sidqu munjika ala kulli hali fantiq bima shi'ta tajid gibbahu lam tubtakhas wazanata mithqali. Alkazibu, kaga dai ina son ya farkaɗe ma abin da aka ba da a baya. Ƙarya yurdika, malam, tana halakar da kai, wa in lam takhaf, ko da baka jin tsoron abin da zai faru nan gaba. Ka sani a gaya ma, ko da baka ji tsoron me zai faru nan gaba ba da yinta da kai, a kai ba matsala fa da na yi ƙarya, kai ba komai. An gane? A'a, yurdika, za ta halaka ka malam. Wasidiqu, ita kuma gaskiya, mun ji ka, ita ce take tseratar da kai, kishiya kenan ko? Ala kulli hali, a kowane hali kake. Wallahi ko halin da an ka faɗi gaskiyar kana tunanin za a sare ma kai faɗi, sai ka ta tseratar da kai. Kaga wani ba dan gaskiyar ka ba wallahi da baka tsira ba, da baka tsira ba wallahi. Gaskiya ce kadai ta tsiratar da kai. Akwai kissoshi da dama akan waɗannan. Akwai kissoshi da dama da aka yi ƙaryar ba tsira ba. Fanɗiƙi bi ma shi ita, malam ya ce ka furta, ka faɗi abin da kaga dama. Faɗi abin da kaga dama, furta, yi magana, ka faɗi abin da kaga dama, amma fa ka sani ta ji digibbahu, in Allah yadda ya ka samu ƙarshen abin. In alheri ka faɗa za ka samu alherin abin. In sharri ka faɗa, gibba gibba, Ai wallahi sai ka samu ƙarshen wannan abin da ka faɗa. Idan gaskiya ka faɗa sai ka samu, idan ƙarya ka faɗa sai ka samu. Ah, to ma kai, ni na manta ina ba ku labarin ma Tahir, ga ma abokin bawan Allah nan Ahmad ko? Kaga ba kullum akwai Ahmad nan da yake zama ba? Eh, to wallahi shi ma malam kaga na taɓa ina ba ku ne misali mai nisa, gangaren ɗan boko ne, ka gan shi nan.
Dan Sudi Ahmad da yake zama.
Wanda yake zama a nan shi ma ya tafi kura, na manta, shi ma ya tafi kura karatun Alqur'ani, ya je ya goge ya haddace. Kwanan nan shi ma ya gama da gidansa, abokin bawan Allah nan ne, kullum suna tare. Ka gansu dan Allah ba yan binni ba ne? Ko gansu ba, ga su nan gangaren yan binni malam, wayayyu, amma sun tsaya da kulawa da karatu malam, da biyayya ga Allah malam. Wallahi na dan binni ya kula da addini yana burge ni Allah. Dan binni dan siyasa, amma kuma ina ba ta gaban sa, ya kula da addini. Kaga yaran nan dai. To shi ma abokinsa yana can. Malam fanɗig bi ma shi'ita, ka furta abin da kaga dama zaka faɗa, ta ji digibba ya ce in Allah da zaka riski, zaka samu ƙarshen abin. In alheri ne alheri, in sharri ne sharri. Lam tubta has, lam tubta has, wala ba za ta waye ma ba. Wai abin nan da zaka samu na ƙarshen maganar da kai ba za a tauye ma da wazanata misƙali ba, shine ƙarshen karatun. Lam tubta has, ba za a tauye ma wazanata misƙali, daidai da ainihin wazani na misƙala zarra, daidai da ƙanƙanin ƙwayar zarra, ba za a tauye ma daga abin da ka furta ba na alkhairi ko na sharri. Wallahi sai ka samu. Idan alheri ka faɗa ba za a tauye ma da misƙala zarra ba, shine ma na karatun. In sharri ka faɗa wallahi ba za a tauye ma ba, sai ka samu wannan sharrin, kuma ba za a tauye ma da misƙala zarra a jiki ba. Shine lam tubta has, ba za a tauye ma ba wazanata misƙali. Allah ka samu dace. Sai mu tsaya nan din. Ma min zambin ajdaru an yu'ajjala Allah ta'ala li sahibi al-uqubati fid dunya ma yadkhulu lahu fil akhirati misl al-baghi wa qadi'atir rahim. To ai wannan shine wanda ya zo a cikin Adabul Mufrad, ka gane ko? To kuma shi kuma wancan mai uku ne, shi ma wannan din akwai shi, kaga sai ka hada da su sun zama biyar, ka gane? Eh, wani ruwayar annabi cewa babu wani zunubi da Allah yake gaggauta yin akuba a kansa, shine da makaranta a cikin Adabul Mufrad, ai mun yi da kushi, shine albagayu zalunci, wa qadiyatur rahim, shine a wata ruwaya ce wa huququl walidaini, da cutar iyaye, duk shine wa qadiyatur rahim. Domin farkon wanda zaka fara yankewa zumunci iyayenka. Daga inda mutum yake kyautatawa iyayensa, ya cutar da iyayensa, yake bata wa iyayensa rai, ai ƙarshen yanke zumunci kenan. Inda ka yi wa yakka, ƙanwarka, ka sada zumuncinta, ka kyautata mata, amma uwarka, ubanka baka kyautata musu ba, ai zumunci ya yanke. Ai farko wanda ake fara sada zumuncin su iyayenka, sannan sai kuma waɗanda jinin ya haɗa ka da su ta hanyar iyaye. To ita ce wannan ruwaya daga kawo ta Imam Ahmad kenan. Wannan tana nan a cikin Adabul Mufrad, mun yi ta, amma wannan wacce na rawaito ma tana nan a cikin At-Targhib wa Tarhib ita kuma, an gane, tana nan a cikin Jami'us Saghir, Sahihu Jami'us Saghir, Albani ya inganta hadisin. Dan Allah ana ganewa? Kaga in ka hada sai ka ci abubuwan nan guda biyar kenan. Ko kuma tunda can akwai qadiyatul rahimi, sai ka ce an ƙara ma guda huɗu kenan: albagayu zalunci, wa qadiyatul rahimi da yanke zumunci. Dan yanke zumunci, a cikin yanke zumunci cutar iyaye, rashin kyautatawa iyaye, rashin biyayya ga iyaye yana cikin qadiyatul rahimi. Dan Allah ana ganewa? Sai ka ce wal kadhibi da ƙarya, wal hiyanati da ha'inci. A waccan ruwayan ma daman akwai inda Imamu Dabarani yayi ƙari da cewa al-baghyu wa huququl walidaini, sai ya ce wal kadhibi da ƙarya. Ala ayi halin, yanzu mun samu abubuwa guda huɗu kenan waɗanda Allah yake gaggauta yi wa masu shi a ƙuba tun a duniya, tare da kuma azabar da ya tanada a lahira. Sai mu ce al-baghyu zalunci, wa qadiyatur rahim da yanke zumunci, wal kadhibin da ƙarya, wal hiyanatin da ha'inci. Allah ka tsare mu. Sai mu ya tsaya ana. Allah ka sa masa albarka abin da muka karanta. Allah ka datar da mu. Allah ka jimanci lamarin mu. Ya Ubangiji, muna roƙon ka marasa lafiyar mu da suke gida da wanda suke asibiti, Allah ka ba su lafiya. Allah ka inganta lafiyar mu. Ya Ubangiji, muna roƙon ka dan falalarka, dan jinkanka, dan rahamarka, ka gaggauta yayi mana yanayin da muke ciki. Allah ka gaggauta yayi mana yanayin da muke ciki. Allah ka gaggauta yayi mana yanayin da muke ciki. Allah ka gaggauta yayi mana yanayin da muke ciki. Allah, mun shiga wani yanayi da mun rasa yadda za mu yi, ya Allah. Allah, mun shiga wani yanayi mun rasa yadda za mu yi, ya Allah. Allah, ba mu da wani ubangiji ba kai ba Allah. Allah, in ba kai mana ba, ba wanda zai mana. Allah, in ba kai mana ba, ba wanda zai mana.
Allah in baka yi mana ba, ba wanda zai mana. Allahumma basut alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika innaka antal barur rahim, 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 innaka antal barur rahim. اللهم أنت قريب مجيب، اللهم أنت قريب مجيب، اللهم أنت لسميع الدعاء، اللهم أنت قريب مجيب، اللهم أنت لسميع الدعاء، اللهم أنت لسميع الدعاء، اللهم أنت لسميع الدعاء. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Me kace?
Ali na bin hanyar dutsen nan.
To Allah ya dawo da shi lafiya, Allah ya tsare mana duk matafiya.